Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan wani update wanda Pi Network suka fitar da kuma listing date da kuma bayani akan migrating, waɗanda aka yi ma migrating, wasu ma ba su san an masu migrating ɗin ba. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Yawwa, idan kuka lura a wannan table, ko in ce wannan rubutun da suka fitar, akwai inda suka yi magana akan launching na Pi Network a quarter 4 na 2025, inda suka ce, "This means Open Network can launch as soon as possible in quarter 4." Suna maganar cewa za su yi launching ɗin, launching daban, listing daban. Za su yi launching ɗin Pi Network a quarter 1, sorry, quarter 1, quarter 1 na 2024. Idan aka ce quarter 1, ana nufin kamar wata 4 a cikin shekara. Wata huɗun farkon shekara shine quarter 1, wata 4 na farkon shekara. Idan kuma aka ce quarter 2, daga wata huɗun nan zuwa daga kan wata 5 abin da ya kai wata 8 shine ake ce ma quarter 2. Quarter 3 kuma wata huɗun ƙarshen shekara shine quarter 3. Abin da za ku duba kenan, abin da ake nufi da quarter 1, quarter 2, quarter 3 kenan. To suna magana akan cikin quarter 1, ta yiwu su yi listing ɗin shi a kamar a ce watan farko ko wata na biyu ko wata uku ko wata huɗu. Za su iya yi a cikin waɗannan watannin ake sa rai. Ba wai watan farko kaɗai ba. Suna sa rai akan watan farko zuwa wata na huɗu shine ake ce ma quarter 1. Sai kuma abu na gaba, akwai mutane waɗanda sun riga sun yi, wato sun riga sun yi KYC, an tura masu da kayansu ba tare da sun sani ba. Idan kuka lura a nan gurin, za ku ga duk wani coins da aka tura, za ku ga an rubuta migrated, ma'ana sun riga sun tura maka shi. Da ka je ka ga nan gurin sun rubuta migrated, to sun riga sun tura ma wato shi. Wannan kuma unverified, ba su riga sun tabbatar da wannan ba kenan. Sai kuma abu na gaba shine mandate checklist, wanda za mu je mu duba mu tabbatar da idan an mana migrating. Idan an maku migrating, za ku ga nan gurin yayi green, za ku ga yayi green kamar haka, za ku ga yayi green, alamar an riga an yi maku migrating zuwa Pi wallet naku. Akwai mutanen da an riga an yi masu migrating ba tare da sun sani ba, saboda a watan nan suna ta tura ma mutane coins ɗinsu zuwa Pi wallet, wato Pi browser. Mutane za su iya zuwa su je su duba. Sannan idan ka riga ka yi abin da ake ce ma lock up, to lock up ɗin dole sai ya kai wannan adadin da ka riga ka zaɓa sannan su buɗe ma shi, ko da sun riga sun tura ma shi a can cikin wallet ɗin. Kun gani na sa 2 weeks. Idan aka tura min shi, sai ya yi sati 2 a cikin wallet ɗita, a cikin browser ɗita, sai sati 2 sannan su bani dama in iya saidawa ko in iya tura ma wani. In dai ka riga ka yi lock up. Kun ga na yi lock up ɗin na 2 weeks, sannan na iya 100% za su iya tura min a ciki. Wannan kenan. Sannan idan muka shiga cikin ainihin Pi browser tamu kamar haka, bara ta buɗe mu gani. Yawwa. Sannan idan muka shiga cikin Pi browser tamu, muka riga muka shiga inda aka rubuta KYC kamar haka, bara mu jira KYC ɗinmu ya buɗe ku gani waɗanda ba su yi KYC ba ko kuma waɗanda suka yi KYC. Ga nan yana loading, bara mu jira ya buɗe. Bara ya buɗe. Yawwa, idan kuka kula za ku ga nan sun riga sun yi updating, suka ce Pi N a gani coming soon. Kun gani? Ga inda suka ce pending validator, ni da yake na yi cike validator, ga nan, to za su iya bani damar in yi validating. Amma KYC ɗinka in dai ya yi, za ku ga wani jan layi nan gurin, ya riga ya yi completed, ya kai har ƙarshe. In dai ka riga ka yi shi, za ku ga ya riga ya kai har ƙarshe. Za ku ga irin wannan golden colour ɗin, ko kuma ku ga green colour ya riga ya yi wannan layin ya kai har ƙarshe, to shine KYC ɗinka ya yi. Yauwa, wannan kuma inda za mu shiga cikin wallet namu in nuna muku alamar coins ɗin da aka ba dama a saida da wanda ba a ba dama a saida ba. Kamar idan ka riga ka yi lock up ɗin coins ɗinka. Idan kuka kula, za ku ga cewa ina da Pi Network 488 za ku gani. To, abin da za ku kula shine shi wannan 488 ɗin sun riga sun kulle shi, ba damar in iya saida shi. Wanda na riga na cire shine za ku gani na cire, ga nan wannan 53 shine na riga na cire. To, in dai ka riga ka yi lock up daga can, dole sai ya ɗauka. Kun ga wannan da yake na yi lock up ɗin shi tun daga can Pi Browser ɗin. Na yi lock up ɗin shi na akan 2027 na riga na yi lock up. Bari ku gani. Gani inda na yi lock up ɗin shi, ga nan lock it until na yi lock up ɗin shi har sai 2027. Ga nan huɗu, watan huɗu ne ma 2027 ɗin, sannan za su buɗe min shi. Ga nan da ga agogon lokacin dai da duk za su buɗe min shi. Ga nan na riga na yi lock up ɗin shi ne, to shi yasa wannan kenan. Abin da za ku duba kenan, in dai kun yi migrating, to nan za su tura muku. In migrating ɗinku ya yi, za ku ga ya yi green a can gurin. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da kuma crypto, sai ya je ya yi joining.